Lokacin da wannan bawan Allah ya je ya gano wannan abu, a rikice ya dawo mana.
Na'am.
Da ya dawo mana kuma haka, wata kau yanayinsa ya fita kamar daga hayyacinsa.
Na'am.
Da ƙara haka ya taho, domin bindigarsa ta faɗi daga hannunsa.
Na'am.
Amma jakarsa da janjamin shi da warkinsa yana jikin shi.
Na'am.
Ya taho da ƙararsa haka, domin yi fefe ne, mu ba ma kusa da juna.
Na'am.
Sai shi Bauhe Basa sai ya mun fitila. Shi kuma Bawa yana ƙasa da mu, domin dutsen na da tandamarsa, tana da tudu sosai.
Na'am.
Yana biye da mu. Misali, ɗaya yana kudu, ɗaya na arewa, ɗaya na tsakiya.
Na'am.
To lokacin da muke tafiya sai ya yi mun fitila, sai ya waje na shi Bauhe Baso. Sai yake cewa da ni, "Mene ne ke faruwa?" Na ce, "Ban sani ba." Ce, "Ban san abin da ke faruwa ba." Ya ce, "To matsaya nan." Muna tsaye sai ya zo ya faɗa a gaban Baso ɗin da fitila a kansa, shi wannan Bayaraban.
Na'am.
Ya zo ya faɗa a gaban Baso, ana gaya masa Jumma. To da ya faɗo a gaban Baso yana ce abu ne, yana ce masa menene, menene, yana abu ne, abu ne. Numfashinsa kamar na mai asuma. Baushi Bason nan ya hau dutsen nan ya je, har ma na daina ganin hasken fitilarsa. To da ya da sai ce, "Kai, hirin ba shi da daɗi." Sai na ce masa, "Ya aka yi?" Sai ce mu juya. Sai na ce, "Bari in je in gano." Ce, "A dawo." Sai na ce, "Bari in je in gano." To a wannan guri ne na tafi ina haskawa, in kaɗa nan, in sauka nan, hawa nan tandama in sauka. Haskawa nan da zan gabana sai na ga halitta. Tun da nake duniya ina arangama da iska da daddare, amma ban taɓa ganin mai mummunan halitta irin wannan ba.
Na'am.
Sai wani aboka da na gani.
Na'am.
Amma wannan dai iya mummunan halitta ya kai.
Na'am.
Farko yana da zubi irin zubin mutum, domin yana da hannaye, yana da gwiwa hannu kuma.
Yana da ƙafafuwa.
Yana da ƙafafuwa har da dambubu har da yatsu.
Na'am.
Amma yatsunsa na ƙafa farautan zaki ne da shi.
Na'am.
Yatsunsa na hannu farautan mutum ne da shi. Kuma yana da bindi irin na zaki. Eh, jela sosai, kanta ma irin kan bindin zaki gare shi. Kuma jikinsa ba gahi garab ba. Jikinsa irin jikin zabiya ne. Gira idonsa baƙa ce tilas. Leɓensa na ƙasa kuma babba ne. Domin leɓensa na sama da na ƙasa ba sa haɗuwa. Kuma yana da kunnuwa masu faɗi, suna da tsini haka.
Irin kunnen jaki.
Eh, a fasalin kunnensa, fasalin kunnen siyaki.
To.
Domin tsini gare su haka.
Na'am. To ai siyaki sai ga mutane bayani za su gane.
Siyaki ƙira su ɗaya da kura.
Na'am. To irin kunnen kura kenan?
A kunnen kura ai faɗi gare irin kunnen buhiya.
Na'am.
Shikenan sai shi wannan abu da na gani jikinsa kuma na zabiya ne.
Na'am.
Tun daga mutsirar gahinsa nan haka, he da gahin ya kwanta a gadon bayansa.
Nan haka tun daga goshinsa.
Tun daga gohinsa da ya kwanta kamar dai gashin baturen mutum haka. Sai da ya kwanta ya zuba a gadon bayansa, kuma baki ne gashin. Sannan gwiwarsa kowane ƙashi irin wannan kwada-kwada za ka gan shi haka. Sannan hancinsa, insha Allahu rabbi, kowace ƙofa hanci ɗaya za ka tura masa kabewa irin doguwan na a ciki. Sannan yana da manyan haƙora.
Shi gege ne kenan.
Ƙato ne. Siffar mutum gare shi, amma ƙato ne.
Inna lillahi.
Ƙato ne. Kuma yana da gahin hanci, gahin hancin ya fito daga cikin hancin. Sai ka kama kamar tsintsiya kwakwa. Wannan abun ba magana ya ba, ba komai i ba, abin da ya ciro kansa haka ya dubo inda na haska shi. Da ya lahe bakin shi haka, sai da harshensa ya taɓa dokin wuyansa, sai da ya ban masa gashi haka. Wannan abun.
To ka tsaya kuma kana kallon sa?
Na zuba masa fitila domin tsakana da hi ba a kusa nake da hi ba, amma tangaran ina ganin shi, saboda fitilun ba irin na yanzu ba ne.
Na'am.
Gas light ne a lokacin.
Na'am.
Kuma Allah ya ɗauke min tsoro ko ta kaddara da za ta hauna mummuna da wani abu zai faru.
Na'am.
To kuma a bakin ramin yake a kwance.
Ramin da kuke son ku shiga?
A ramin da shi wannan bawan Allah ya tunkara, saboda kogon dutse ne, ƙofa kamar zaure haka.
Na'am.
Domin ba hi muka tasawwa ba, Allah ne ya kai shi wannan guri, shi wannan bawan Allah, Allah ya kai shi wannan guri ga wannan matsala ya dawo. Tunda mu mun fita da Eh, a Ado Ekiti ne, amma kafin ka kai cikin Ado Ekiti, wa'annan duwar watsu.
A wani gari ne wannan al'amari ya faru? Can jihar Ekiti, jihar Ekiti yanzu.
Jihar Ekiti ta yanzu.
Na'am.
Kafin ka kai gari, domin tsakaninmu da gari da ya tazara.
Na'am.
So don haka wannan bawan Allah, ai wannan abu da na gani sai na dinga tafiya da baya. In na ji zan karo da dutse sai in waiwaya. Har na goyi da bangon dutse na daina ganin sa sai na juya.
Daga inda na juya kuma, ni kuma duk wata gaba tawa a lokacin, he na ji ta ta mutu. Sai na je na tadda Baso da wannan bawan Allah da, ok, can a baya na gaya maka, na ce da kai sai da ya karɓi gawayi a guri na ya hura masa, ya hura hura ta kama, aka yi masa turare ya samu bacci kafin na tafi.
Ha, ana iya bacci a wannan dajin?
To ai abin da isa baccin ba na kwanciyar hankali ba ne. Wannan hayaniyar da yake muka samu ya daina ta, kuma sai bacci ya ɗauke shi haka, kamar mai bacci dai, kamar mai suma haka. To kana na tafi na yi wannan gani na dawo. Kuma a duk da haka jikinsa kyalli yake yi. Gashi kirarsa irin jikinsa irin zabiya, kuma zubinsa zubin mai gilako irin wanda da ake nuna shi a katun ɗin nan. Amma ya fi mai gilako muni.
Na'am.
Domin gashinsa shi ma na nan haɓa na gemunsa sai da ya himfiɗa akan hannayen da ya kwanta, saboda kwanciya irin ta kare. Ba a tsaye yake ba. Da na dawo na samu Baso, sai na same shi duk ya kareriyo ganye, ya sassaro ganye ya rirrifa wannan ɗin. Ya barbaɗa mihi birgi a jiki.
Menene birgi?
Eh, na farko birgi kala kusan ya kasu kala da yawa. Akwai birgi iri daban-daban.
Eh, menene birgi?
Misali, idan nama yau mutum kwari, akwai abin da ake hura masa.
Na'am.
Magani ne.
Na'am.
Ake sa masa, sunansa birgi.
To.
Idan kuma iska ma ya game da shi, ana iya samu da makamantan wa'yan.
To.
So don haka na zo da tarar ya kikifa masa ganye, kaman ganyen doka haka, ya rirrifa masa. Sai ya ce da ni, Modibo, na ce na'am, ya ce ya mutu. Ya mutu, ya ce ya mutu.
Shi wannan bawan Allah.
Shi wannan bawan Allah, shi wannan Jimma ɗin. Sai na kama wannan ganyen da ya sa masa daidai fuska sa zan ɗaga, ya ce kar ka ɗaga, abin da yake kansa sai ya hau kanka. Saurara tukuna. Da ni da Baso da Bawa muka haɗu muka yi jingun jingun a wannan wuri. Lokacin da abin nan ya faru, 2 ba ta ƙarasa ba.
Na dare.
Eh, lokacin da muka bar tunga muka tafi, aka bar Basa ɗin a wurin, da ni da Bawa muka tafi tunga muka je muka gayo wancan ɗan uwansa a tsakaninmu da tungar. Zai kamar misali daga gidan sarki ka ce kana neman barikin soja.
Na'am, tsakaninku da shi wancan.
Eh, tsakanin Gidan wanda ake zato ya mutu.
mai gidan shi wanda ake zaton ya mutu. Na'am.
Muka je muka same shi muka gaya masa, muka ce da shi ɗan yaron na nasa bai da lafiya.
Ku gaya masa ya mutu ba?
Ba mu gaya masa ba.
Na'am.
Kuma ba mu gaya masa me ya faru ba. Shi kuma wannan Bawa ɗin bai san fa abin da aka gani ba, tunda shi idansa bai kwashe masa ba. Shi kuma wanda ya gano ɗin, shi Baso bai gaya masa ga abin da ya gani ba.
Kai kaɗai ne ka je.
Ni da na dawo, ni ma na je na gano, da ni da Baso muka gani. Baso ya riga na gani.
Eh, shi ne ya gano yake cewa kar ka je.
Madalla, ni kuma bai ce ga abin da ya gani ba. Sannan kuma da muka zo ba mu gaya wa wannan bawan Allah ga abin da muka gani ba, sakamakon duk inda ka ga iska a daji ba ka gaya wa, in dai abokin tafiya ka bai ganta ka nuna masa.
Na'am.
Domin za a yi ta ba wuri ba waina.
Na'am.
To a wani lokaci shi wannan bawan Allah muka je muka same shi muka gaya masa, sadda muka dawo kuma muka zo muka same shi, to 3 ta yi har da 'yan mintuna. Ya zo ya ce yana ina, muka ce da shi ga can, ya bankaɗa shi, ya kama kuka. Ta yake cewa ya aka yi muka to masa da ɗan uwa muka kashe shi? Ya aka yi muka to masa da ɗan uwa muka kashe shi? Muka ce a'a, wallahi iska ya gani. To mu ya aka yi mu ba mu gan shi ba? To abinka da wanda shi Allah a baki san shi ba sanin ikon sa ba, da abin da za ka gaya ma ba yadda zai ba. Sai ce to mu kama masa hi ya goya shi, muka ce ba ka iya sauka da shi daga dutse ba. So da a can kan duwatsu za ka samu akwai bihiyoyi da dama. Sai ce to a sauka ƙasa a saro tukurwa da gora, mu san yadda za mu ɗauke shi daga gurin. Aka sauka aka, shi Baso kenan, shi ya ce a wannan shidima. Aka saro tukurwa da gora aka shirya, aka yi kamar irin aka raga ɗin nan da kamar ta Yawwa, mu a Fulani ana kai mutum akan gado.
makara makara dai.
To aka yi irin wannan, aka ɗaɗɗaure, aka ɗaɗɗaure duk yawar da muka samu da za ta yi ɗauri sai mu yi ɗaurin da ita. Muka samu muka rabo shi da saman dutse muka zo ƙasa. Sai ce to yanzu abin da nake so da ku, kuma ya kwantar da hankalinsa, ya ce abin da nake so da ku yanzu ku jira ni a nan. Muka jira shi a nan, ya sako, kafin ya zo ya sami inda titi yake, gari ya waye.
Bai burki ko ina ba sai cikin Ado. Ya je ya sanar mun kashe mar ɗan uwa. Ya wannan aiki sai ga 'yan kuima sun zo.
Me 'yan kuima?
Malaman jeji.
Na'am.
Da 'yan kuima suka zo, to shi Baso sai ya ce, bawan Allah nan har yanzu bai dawo ba. Na ce to ba sai mu saurare ba. Muna nan sai ga su sun faso, kowane da bindiga mai cartridge. Tare kuma da ma'aikata mutum biyu. To kuma sannan tare da shugabansu na maharbansu su kamar yadda muke da sarakunan baka a nan.
Na'am.
Suka zo, muka tashi muka yi gaisuwa. 'Yan kuima suka ce da mu, ya wannan me ya same shi? Ba su yi mana wata wata ba, suka fito da yarenmu suka gaya mana. Me ya same shi? Muka ce kunji, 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 muka ba su labarin abin da ya faru. Sai suka ce to yaya aka yi mu da abin ya faru mu ba ta same mu ba haka? Shi kuma ya mutu, ya mutu murmus, ya mutu tuni, ya tafi Birnin Gafiya. Baya nan. To shikenan sai muka ce to haka Allah hukunta. A sannan ɗin sai suka ce to a je a taho da wani maharbinsu ne shi a can. Shugabansu ne kamar mu, kamar sarkin bakan mai martaba, Allah ya taimaka masa, abin nan mai gida Ɗashiru, sarkin baka. Kaga mu a nan dai duk wani maharbi da yake in dai majayin baka ne ko kuma shiga daji ne ya je harbi, ƙarƙashin sarki Ɗashiru yake.
Na'am.
Kamar mai buga bindiga ne, kowa ya ƙarƙashin Mai Tafari yake.
Na'am.
So don haka wannan sai ta sa suka je suka taho da wannan mutum, ya zo da hauren giwa a hannunsa da ƙirgin damusa a jikin shi. Warki kenan. Da warki na ƙirgin damusa da hauren giwa a hannunsa da wata isga ƙatuwa da wasu Irin tasu ta can.
irin da al'ada irin ta can.
Sai suka zo da wasu mutane su kuma kamar wata kau, kamar irin masu shirya Nigerian film ɗin nan. Kamar bokaye bokayensu suka zo gurin. A take a gurin aka kakkafa wasu ƙahuna suka ringa fidda hayaƙi. Wannan hayaƙin sai jida ta kama inda muke. Iya bakin gurin da area abin da ya faru, sai jida ta rufe gurin. Da jida ta rufe gurin, he ruwa.
Tsafi gaskiyar me shi.
Tsafi gaskiyar me shi. Bakin gurin da abin ya faru, domin da muka je mu ba mu ga wannan abin ba. Sai da aka je da mu har inda muka ga abin, muka koma saman dutsen. Suka je suka yi abin da za su yi. Ƙofar dutsen ta kama da wuta. Idan ya yi kirarin, sai ya kirarin, sai ya girgiza wani abu haka mai kacau kacau, sai ya kwala ihu. Sai yake gaya wa wannan shugaban mafarautan na arnan na wannan yadi, sai ya ce musu tabbas wa'annan ba su suka kashe shi ba, iska ne a gurin. To she malaman jeji sai muka sako ƙasa. Da muka zo, to muka ga a nan sai yadda aka yi da mu, an kai mara baki kotu. Sai abin da aka ci. To a wannan lokaci aka sako ƙasa, sai aka ce da ni, kai ya suna? Kai wane yare ne? Na ce Bawahe ne. Sai aka ce min Hausa Fulani. Na ce eh. Ina ne garinku? Sai na ce Kano. Kano wace local government? Sai na ce mishi bari in gani. Hin ɗauko ID card, ce ba hin na tambaye ka ba. Kano wace local government? Na ce Dawaki nake. Na ce to madalla. Ina ID card ɗinku na, ina takaddunku na shiga daji? Sai na ba su waɗanda aka yi mana a nan a gidan zoo, da kuma waɗanda aka yi mana na bindigogi zamanin gidan Mai Tafari. Sai na ba su. Ke ce to ina namu na nan kuma waɗanda kuka kai aka sabinta aka ba ku na nan? Sai na ce ba mu je ofishin 'yan kuima ba. Da aka ba ku je ofishin malaman daji ba? Ce ranka ya daɗe, mu baƙi ne. Ku baƙi ne, me ka ku nan? Ce nema. Ya ce haka ne. To kai ya sunanka? Na ce Ibrahim sunana. Ibrahim wa? Na ce Ibrahim Ahmed. Bayan wannan me sana'a ka? Na ce ita ce sana'ata.
Wannan dai farauta ta harbi.
Eh, tun da yake a kanta aka same ni ai. Duk wani dogon bayani bai taso ba. Sai ce wannan, ya ce to koma can ka tsaya. Kai kuma fa? Sai ce Baso sunana. A ina aka haife ka? Ya ce a Bimari. Bimarin ina? Ya ce ta arewa da Damaturu. A gari kake ko a jeji? Ce eh, a Fulani nake, amma gurin ya zama kaman karkara karkara haka. In kai harbi can kake koma? Ya ce a'a, ina Ukena da zama.
Ukene ina? Ya ce daga dutsen nan gindime mai na cikin garin Ukene ya gidana, ƙasan dutsen gidana yake. Ya ce haka ne. Me yasa ake cewa da kai Baso? Ya ce eh, asalin abin da yasa ake gaya mun Baso, sunana ba a so ba ka zo daji. Kamanya ne ba a so ba ka zo daji? Ce eh, ni ina da gamba. Idan nama yana Akure, ina cikin garin Ondo, inda na turara gambar na sata a bakina na kaɗa ta, na busa wannan gambar, naman sai ya baro cikin garin Akure ya zo Ondo har inda nake na harbe shi. To su kuma maharba, ka san duk inda maharbi ke na gaba da mai gamba.
To.
Shi kuma Baso ɗin nan yana da gamba.
Kuma yana harbi.
Yana harbi. Akwai maharba dama da muka ɗan gangamu da su da dama masu gamba irin wannan. Za ka same su gamba suke yi, ba sa fice kwana 7. Kuma duk inda aka ce nama ya gagara ya faskara ba a ganin sa, ya san warin mutum, ya san sawun mutum, ya san kaza, to sai sun haɗu da shi, sai dai kwana bai kare ba. Ya ce to shi yasa ake ce mun ba a so ba ka zo daji, domin in ya zo kai da za ka yi jiran ka kafa tarko, abin ya zo ya hau, ko kuma sai ka laluba kwaɗu ga wanda zai busa zuwa tadda shi ya daka. Kaga wannan ɗan ruwa ne, wannan kuma mai nutsan toshe hanci ne. Kaga an bunduma ruwa yanzu za a gane tsaki da tsakuwa.
Haka ne.
So don haka sai ce
ake cewa mai gamba, na ɗauka ko gamba ta shukawa irin wacce zana da ita.
gamba ce Gamba ce.
To.
Ake zare tsinken cikinta, ake mata ɗan abin da ambaci ba kama suna da ka dai gane. Yawwa, to shine ake sa ta a baki a busa ta.
To shine mai gambar.
Shine mai gamba.
Na'am.
Sannan kaga shi mai gamban nan da inda maharba suke ba sa son ya zo daji, kamar masu kama kura ne ba sa son maharba. Duk masu iban 'ya'yan kura ba sa son maharba, dan abokan gaba su ne ma.
Na'am.
To shikenan sai ce to yanzu za mu tafi da ku. Ya muka ce to shikenan, Allah sauke mu lafiya. Muka haɗu da su aka taitayi wannan bawan Allah, in an gaji a sauke, in an gaji a sauke, a haka har muka tadda titi. Cikin mu babu wanda ya karya. Kuma a duk cikin mu gaba ɗaya jikin mu ma ba daɗin sa muke ji ba. A cikin mu babu wanda ya sha burgi. A cikin mu kenan.
Irin wancan maganin da ka faɗa.
Eh.
Na'am.
Babu wanda ya turare, ba wanda ya lofe, ba wanda ya hayaki, ba wanda ya ci tuke, ba wanda ya ci shafi, babu wanda ya ɗaya daga ciki. Sakamakon mu hankalin mu a tahe yake, tunda muna tunanin kar a ce bawan Allah nan alaƙa ba mana mu muka kashe shi, tunda ba yaran mu ba ne. Mu ma ta kanmu muke, an gaya wa mai awon hatsi biki. To wannan ta sa muka dinga tafiya yadda muka zo inda suke, a da motarsu suka zo suka ajiye ta, suka bar wani a wurin har mutum biyu. Aka zo aka saka mu a cikin motar naka tafi da mu har Ado Ekiti. Aka je aka sake zube tambaya sabuwa. To ni wani zubin da ke bana
A ƙarshe aka yi, saboda ya kamata mu shiga wani tsarin wani abun da kada mu tsaya a kan zancen wannan. A taƙaice duk ina a kwana.
Eh, bayan an sallame mu, su wayannan ma'aikata suka sallame mu.
Eh, aka sallame ku.
To ai shi na so in maka bayani.
Ai a taƙaice muke so.
To madalla, an kai mu gurin su an sake mana tambayoyi. Da aka yi mana tambayoyi, Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu ba wanda zai wahala. Tunda da sun yi nufin za su tsare mu ne. Sai aka ce to shi wannan ya je ya sanar a can inda ya taho a mahallinsu kenan, ya ɗauki kaddara tun da ƴan uwansa da kuma an yi itifakin cewar tabbas ba mu muka kashe shi ba. To a haƙura, aka haƙura, ɗan abin da muka samu a waccan farauta tamu ta farko aka daka mai yajin magi aka siɗe, muka kwaci kanmu da kyar. To sai Bauhe Baso sai ce to wannan tafiyar mu koma mata, mu je mu mata shiri, tunda Allah ya nuna mana wannan kuma mun samu kanmu da kyar. Sai muka taso muka dawo Ukene gidansa Garin su Baso.
kenan. Garin su Baso. Inda Baso yake da zama.
Basa basa wai tautar da maganin kwanzabi.
Na'am.
Shikenan sai muka dawo gidansa muka zauna a nan. Sai ce to yanzu abin da nake so da kai, gida za ka koma ka je ka kintso in saurare ka, ko ko a'a mu kintsa nan mu koma. Na ce ai tun daga kawai na kintsi gare ni.
Da yana nufin ka dawo Kano.
In dawo nan Kano.
Ka kintsa sannan ka tafi.
Sannan in koma wajensa.
Na'am.
To a wannan ne na ce tun daga ka wani kintsi ne gare ni. Ai kai ne ubangidana, gurin nan ban taɓa zuwan sa ba inda muka shiga. Kuma Allah ya fidda mu lafiya. Mu kuma daga ranar
da ku dai kawai ina fa lafiya. Dan uwa ya mutu.
Allah ya taimake ka. To daga ranar da abin ya faru, mu kuma mun samu kamar kwana ya kai 6. Ko bango muka kalla mun ga wannan abin.
Yana muku gizo.
Eh.
Kai ko ba sana kalla dai da daddare ne hina ga shi ne, shi ma sai ya gani ne, kuma ba wanda ya gaya wa kowa yana ganin haka. Kuma Allah ya hana kowa kiɗima ko makamancin wannan, amma mu dai a jikinmu ba ma jin daɗi. Aka zo aka dinga bakin ƙoƙari, a yi wannan burgi a gama, a yi wannan tsoni a gama, a yi wannan kaɗi a gama, a yi wannan huri a gama, a yi wannan afi, aka dinga yi. Muka samu kanmu da kyar, sai muka sake shirya tafiyar cewa to mu koma. Sai ba sai ce to abin da nake so idan za a